Wallahi, wallahi, duk shugaba a Najeriya ya ji da kyau. Wallahi duk wani talaka da ya kwana da yunwa bai ci abinci ba, wallahi sai Allah ya tsaye da shi. Duk wata mata da je asibiti saboda ba ta da kuɗi, aka kore ta asibitin gwamnati, ba mata aiki ba, ta zo za a mata CS a cire ɗanta, wallahi sai Allah ya tsaye da wannan shugaban a filin kiyama. Duk wanda ya je asibiti yana fama da typhoid da malaria, a rubuta masa kati ya je neman maganin bai samu ba, gwamnati bata siya masa maganin ba, wallahi sai Allah ya tsaye da shi a filin kiyama. Wallahi tallahi. Da yawa yanzu abin da ke kashe mutane a Najeriya yunwa ne da bakin ciki. Haka ne? Kai, yanzu yawanci rashin lafiyan da ake yanzu, a analysis din da aka yi, wallahi babu ne yake haifar da ciwon da rashin lafiyan. A nan na giya muku akwai ladanin da babu ya masa babu, kusan kwana 4 ko 3 ba a gan shi a masallaci ba. A sai wani Alhaji yana kula, ya ce ina ladan ne? Aka ce ladan ba lafiya. Sai ya ce kun je kun duba shi? Aka ce eh. Ya ce a'a, kun duba shi? Ka san irin duba mu yanzu da malami da mai muku da'awa da mai shan wahala, in aka ji ba shi lafiya ba mai zuwa ma ya ce masa ya jiki, sai an haɗu wala sai baka da lafiya, ya jiki, ko a kira ka a waya, ya jiki, shikenan fa an watse a haka. An gane? Sai ya ce sai ya zaɓi wasu a cikin masallacin, mutum kamar biyar, aka je aka gaida ladan. Sai ya ce su fita. Suka fita. Ya ce masa, ladan, ni mene ne babbar matsalar rashin lafiyar nan? Sai ya ce wallahi da ban so in giya kowa ba. Ya ce wallahi bashi ake bin shi a anguwan, ba ya iya fitowa saboda kowane shagon trader ana bin shi bashi naira 30,000, ya hana shi ya zo ya kira sallan kwana 3. Alhajin ya ce haka ne, haka ne. Ya irga naira 30,000 ya bashi, ya ce kuma zai dawo. Daga dawon da ya daga cikin alherin da ya masa, ya ce duk wani bashi da ake biyan ka ya biya. Kana da gida? A gidana a bakin kori ake. Idan matarsa tana jin bayan gari, idan ta riƙe bayan gari, in dare yayi ta faɗa kori ta je ta yi bayan gari. Limamin masallaci ne fa malam, ladani malam. A haka muke rayuwa a ƙasar nan. Ladani a ƙasashen Larabawa, ladani ana biyan shi kuɗi a kuɗin Najeriya naira 700,000 zuwa miliyan 1. Ladan mai kiran sallah, Allahu akbar. Shi yasa ganin ladanan mu da yawa, wani ya zo yana kiran sallah ga kamar ma Attaura yake kiran sallah da shine ko Injila. Ka ji an zo an dafa gini an ce Allahu akbar, wani ya ce Allahu akbar. To ba na gishiri, ba na magi, ba na romo, muryan ba za ta fita ba, ba a shan ti akbar. Wallahi tallahi, can ka ji kiran sallah ma an je ka je an jima an kira ta, ka je hayya alal, an ki karisawa saboda ba ku biya ba. Ka gani? Yanzu kana yanzu ban tambaye ka da me yasa limaman Ka'aba za ga in suna jan sallah malam, idan kaga mutum yayi tuntube sai dai kawai mu'jizan Qur'ani. Sheikh Jabir, ka je ka tambayi tarihinsa, tun duniya tana zaman lafiya tafi haka, shekara 7 yana jan Ka'aba sallah, sau ɗaya, sau ɗaya Sheikh Jabir Aliyu Jabir aka masa gyara. Nan ma tuntune zai ce falamma ne, ya ce walamma, fa'un ce mai ita wawu, kuma ko a tafsiri zai tafi ko a ma'ana zai bayar a shekara 7. Shi yasa ga su duka suna karatu, lahira ake tunawa, ba a tuna wani magi yana sallah yana tuna magi, albasa, ka ji a taɓata babu. Sai dai kawai lahira ka ji mutum ya ɗauko ta aya sai ya maka minti 5 yana kuka a kanta, saboda shi yanzu lahira yake hangowa ba duniya ba, ba ruwansa da magi. Sudais gidansa kaɗai a Saudiya ya yi stadium ɗin Pantami biyar, gidan Sudais kaɗai, kuma ya fi sarkin Makka karamci a Saudiya. To da haka muke da ba a gama ba. Ina giya maka wani ladan ana bashi naira 30,000. Wallahi alhajin yana fita sai ya tashi ya zanna ya ce ɗan ladi ya warke, wallahi ya warke. Zo ya ba da 30,000 aka bibbiya bashi. Damun da azahar ne, la'asar na yi, sai ga ladan ya zo ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Ka gane? A 30,000 har muryarsa ta canja, da kuma ya zo ce Allahu akbar, kamar ransa ma a ɓace. An gane? Wallahi haka fa ake rayuwa malam. Ya biya bashi,